Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri namu na chemistry na Salam TV Nigeria. Idan masu kallon mu basu manta ba, a last episode mun gama bayani gaba ɗaya akan alkane. So yau za mu ɗauki sabon karatu ne, amma shi ma dai ƙarƙashin alkane ne za mu ɗauka, amma shi yau gaba ɗaya karatun namu zai tashi akan cycloalkane. Tom, kamar yadda na rubuta cycloalkane ba cycloalkane ba, sai mun gama za mu yi cycloalkane, tunda last episode mun yi alkane, so kawai za mu yi cycloalkane. Su wa'innan cycloalkane ɗin, idan aka ce cyclo, duk abin da yake in form of cycle ko yake ya ko da ba cycle ba ne, in dai ya ba da shape, to wa'innan su ne za mu yi amfani da su, za mu yi naming su ma compound, su ma ana ba da su sannan a yi naming. So kafin mu fara, akwai abubuwan da ya kamata a sani. Na farko akwai cyclopropene, akwai cyclobutene da cyclopentane, pentene kai, I mean, sorry, da cyclohexane, da cycloheptane har zuwa ƙarshe. Cyclopropene shine number one, number two shine cyclobutene, saboda presence of double bond, in dai aka samu double bond zai canja suna. Cyclopentene, cyclohexane, sai cycloheptane. Iya nan za mu tsaya. Kamar yadda aka gani, ga su nan: cyclopropene, cyclobutene, cyclopentane, cyclohexane da cycloheptane. Wa'innan sunayen su ne sababbin sunaye da aka samu. Daman asali propane normal name ɗin shi an san carbon guda uku ne. So me yasa muka ce wannan cyclopropane? Saboda yana da carbon guda uku. Saboda kowane H, kowane ƙarshe a nan, one, two, three, yana da guda uku. Therefore wannan shi kaɗai is propane. Muna sa masa double bond ya koma propene, shi yasa ya zama cyclopropene. Me yasa? Saboda ya koma ya canja daga normal structure shi, ya koma in form of cycle, duk da ba cycle ya bayar ba, amma ya ba da wani shape, shi yasa aka ce masa cyclopropene. Mu dawo kan butene, shi ma ana cire wannan ya zama butane. Me yasa? Yana da angle guda huɗu, kuma kowane angle yana da carbon guda ɗaya. Therefore muna da carbon guda huɗu a nan, one, two, three, four, meaning butane. Muna sa masa double bond ya zama butene, cyclobutene, shi yasa shi ma sunansa ya canja. Ga cyclopentane, one, two, three, four, five, carbon biyar, kuma duk wani mai carbon biyar mun san is pentane. Yana komawa in form of cycle ya zama cyclopentane. Presence of double bond ya zama cyclopentane. Sai hexane, shi ma muna cire wannan double bond ɗin, wannan ya zama hexane, amma cyclohexane. Muna sa double bond ya zama cyclohexene. Me yasa? Saboda idan an ƙirga carbon shida ne, one, two, three, four, five, six. Wannan shi ma mun ce masa cycloheptene saboda in an ƙirga one, two, three, four, five, six, seven, carbon bakwai ne, kuma duk wani mai carbon bakwai is heptene. Sannan akwai naming da ake using wa'innan. Misali, in muka ɗauki example one, amma kafin mu fara, su ma wa'innan wajen naming ɗin cycloalkane ɗin nan akwai kamar rule za a ce, ko kuma akwai wata ƙa'idoji da ake bi kafin a yi naming ɗinsu. Kafin a yi naming, duk inda aka ga double bond a cikin wannan cycle form ɗin, to za a ba wa ɗaya daga cikinsu ɗaya carbon one, ɗaya carbon two. Dole ɗaya daga cikinsu ya zama carbon one, carbon two. Amma wajen carbon one, yanzu nan in na tashi zan sa compound, na sa carbon one, in na tashi faɗan sunan wannan kawai zan ce cyclobutane. Me yasa ba zan ce cyclo one butene ba? Saboda yawanci one ana cire ta, ana omitting ɗinta. So duk inda aka ga ya fara daga position one, in dai ba substituent, kawai za a ce cyclobutane instead of a ce wannan the same thing ne a ce cyclo one butene, tunda position one, position two, to ba a saka wannan one ɗin, ana cire ta. Sannan ana ba wa substituent ɗin da ya zo a jikin wa'innan compound ɗin, ana ba shi lowest number. Me yasa? Saboda idan aka tashi nan aka ce one, two, to sai dai wannan ya zama three. Ba zai yiwu a ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mun kai shi position 8 instead of ya ce 1, 2, 3, mu ba shi position 3. Yanzu za mu yi naming compound ɗin nan, farko abin da za mu duba, wannan wani carbon nawa ne a jikin shi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mun san duk wani mai 8 nawa ne? Is octene. Saboda me yasa ya zama octene? Saboda an sa masa wannan double bond ɗin. Sai mu ƙirga. An ce dole wannan double bond ɗin za a ba su position 1 da position 2. Therefore wannan position 1, nan position 3, nan position 3, position 2 kai, position 3. So a position 3 kuma ga substituent. Duk inda aka samu haka is methyl. In ya zama biyu ya zama ethyl. In ya zama uku ya zama propyl. In ya zama huɗu ya zama butyl. Haka suke ƙaruwa, tunda daman carbon ɗaya methyl, carbon biyu ethyl, to haka suke ƙaruwa. Tunda nan mun ga carbon guda ɗaya ne a nan, saboda ga shi guda ɗaya ne nan kawai, shine carbon ɗaya ne. Therefore mun san position 3 muna da methyl. So wannan sunan shi gaba ɗaya zai zama 3 methyl octane, octene kai, tunda yana da double bond. 3 methyl octene. Idan kuma wani ya fara ƙirge daga 1, 2, 3, shine 3 methyl octene. Wani kuma zai ce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya kai methyl ɗin an kai shi position 8. So an ce za mu ƙirga kan mu ba wa substituent ɗinmu lowest number. Bara mu ɗauki example 2. Ga wannan. Farko za mu yi position 1, position 2, bari in cire shi daga nan. Position 3, position 4, position 5. Mun san wannan is pentene. Tam. Substituent ɗinmu nan ya zama position 4. A wannan da na ƙirga 1, 2, 3, 4, 5. Daman kuma ƙirgen zai zama clockwise ko anti-clockwise, kamar yadda agogo yake tafiya, zai zama ko ya zama haka ko ya zama haka. To na fara da haka 1, 2, 3, 4, 5. Ya bamu substituent ɗinmu at position 4, muna da bromine. To idan muka sake ƙirgan ya zama 1, 2, 3, 4, 5, shi ma the same thing. Therefore kawai za mu ce muna da 4 bromo pentane, meaning position 4 muna da bromine, position 4 kawai muna da bromine. Parent name ɗin shine pentane saboda presence of double bond, saboda wannan gaba ɗaya yana da carbon guda biyar. Duk inda aka ƙirga position 4 yake. Example 3. Ga example 3. Muna da, in muka ce position 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mun san parent name ɗin is hexene, saboda presence of double bond shi sa ya zama hexene. Muna da substituent, ga Cl meaning chloro, ga kuma methyl. Methyl ɗin mu a nan at position 3 yake, shi kuma wannan at position 4. Idan aka samu substituent guda biyu, sai a haɗa position of substituent. 3 plus 4 muna da 7. Idan muka sake kuma ƙirgawa 1, 2, 3, 4, still 4, 5. 4 plus 5 muna da 9. Sai mu ɗauki wanda yake da lowest number. Therefore za mu yi picking 7, mu bar wannan ƙirgen na nan. Therefore wannan shine correct naming da za mu yi. 1, 2, 3, muna da methyl, sannan muna da Cl. Su ma still za mu ɗauke su alphabetical order. Between chlorine, chloro and methyl, mun san dai chloro ne zai fara zuwa. Therefore muna da 4 chloro, 4 chloro 3 methyl hexene. Ga sunan shi 4 chloro, meaning position 4 akwai chlorine, position 3 akwai methyl, and parent name ɗin gaba ɗaya shine hexene.
Yanzu za mu ɗauke su kuma in form of, za mu sa su a structure, sannan za mu yi applying wa'innan cycloalkanes ɗin a ciki, mu ga yadda sunan nasu zai canja. So ina gan a nan ya kamata mu tsaya, sai episode na gaba za mu ɗora da examples, sannan sai mu kuma na alkane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.